Makamin babba ba, ƙaramin makamin malam, za a ga an jeha maka dutse a baki ba ka iya magana, ba ka iya magana. Akwai wani wata rana da muke can tare da shi, yana son ya yi wa'azi amma bai son ya karatu. Sai ya je masallacin wasu yana bayani akan aqidar ahlus sunna, Allah yana sama. Sai limamin ya yi ɗan karatu, ya ce, "Malam, dakata." Ya ce, "Kai kace Allah yana sama, kuma Allah ya ce lahu ma fis samawati wa ma fil ard wa ma bainahum wa ma tahta as-sara." Sai ya rikice shi wani ahlus sunna, ce, "Kai, shi ce yake Allah ne tahta as-sara." La ilaha illallah. Allah malam kurun sai ya bar wa'azi ya fita, ya bar wa'azi ya fita. Wallahi mutan suna kallon sa malam, dan Allah da abin kunya malam. Kaga yanda ya yaudare shi malam, yace wa ma tahta as-sara, yace ƙarƙashin ƙasa. Ta Allah ce shine a ko'ina har ƙarƙashin ƙasa, kai kuma kana ce Allah yana sama. Kurin sai ya rikice, ya kasa yin bayani. Kurin sai ya huta da takalminsa, kurin ya gabas. La haula wala quwwata illa. To galibin ahlus sunna, ku ji tsoron Allah cikin lamarin ku, ku tsaya ku yi karatu. Wallahi waɗancan wanda suka yi karatu, in dai suka bujiro ko kame kamen nan baya wani cewa na ji Jafar ya ce a cikin wannan kasu, wannan ba zai amfane ka ba. Wallahi baka da hujjoji masu gamsarwa ko kana ji kana gani a gaban mutane za a kayar da kai kuma a ci galaba akan addini. Dan duk su barka in dai ka yi sa an baka sha duka ba. Dan mutane suka ga baka da dalili ba, wani ya zo ya hujja, to wallahi malam sai sun dake kan baka yi hankali ba. Allah sa mu gani. Dan haka malam yace babban abin da mu muke jin tsoro akan masu tauhidi, wanda zai kama wannan hanyar yana da'awa alhali ba makami a hannunsa wanda zai yaƙe abokan gaba. Wa qad manna Allahu ta'ala alaina bi kitabihi allazi ja'alahu, kuma Allah ya mana baiwa, ya mana gidan dogo a dalilin littafinsa wanda ya saukar mana, ya saukar da shi a kanmu, wanda ya sanya shi tibyanan li kulli shay, bayani ne daki daki ga komi malam. Duk abin da kake so akwai bayanin sa a cikin Alqur'ani. Wa hudan, kuma shiriya ce, wa rahma, da kuma rahama ce mai ɗimbin yawa, wa bushra lil muslimin, da bushara ce ga musulmin ƙwarai.